Murja ta kira ruwan dafa kanta da Babiyana. Kama ɗan Bello, 'yan TikTok na ci gaba da tsinewa Sulan Garu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja fa ta kira ruwan dafa kanta rikici da Babiyana. A halin yanzu dai TikTok ta rikice, inda wani faifan live bidiyo da aka gudanar tsakanin Murja Ibrahim Kunya da wasu ƙawayenta ta yi wa Babiyana kaca-kaca, wanda hakan shine ya ɓallo rikicin tsakaninsu. Murja dai a wannan wata ta fara rikici ne da Hassan Makeup, inda aka yi rikicin bashi ko kuma mu ce rikicin cinye kuɗi, wanda Hassan Makeup ya fito ya ce lalle yana binta kuɗi kusan miliyan 1 amma ta ƙi biyansa. Wanda wannan dalili ne ya saka rikicin ya ɓarke, har haka ne ya sa Babiyana ta tsoma baki, wanda hakan ne ya jawo Murja ta ci mata mutunci. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba ma ta ishe ni kallo ba. Ai ni ba zan kalli bidiyon ta ba, mutumin da nake ba shi kuɗi yake siyan kodin. Tsakanina da ita sai dai ban ba ta kuɗi ta sai kodin. Na rantse da Allah ranan nan ta zo gidana ya fi so 10. Na ce da Lawi kai ya buɗe ƙofa. Ni ina ruwa na, ina wannan kashirgan ɗin ɗan bura uba mai jiki yadda ka san ya tsinan ya tsiya duk zanzan. Na rantse da Allah jikinta ba ta iya buɗe shi nan karwa. Yanzu ke kabata ba mutuncin ki bakin irin wannan bidiyon. Na ce ni ba dan zan iya buɗe jikina ne saboda nan karwa da dos bai mai yawa ba. Ke ko bai iya buɗe jikinki, nan karwa ta yi miki yawa. Ina ke ina wannan bakin jikin da Allah, ni ba dan wannan ni bata ishe ni ba, dan Allah ka ƙyale ta. Ni wannan ma bata dame ni ba, bata cikin tsawon da mutumin da nake ba shi kuɗin kodin yacci ni in ci indomi, yacci ni in sha kodin murfi ɗaya, yacci ni in sha kodin murfi ɗaya. Ina kai ina ita, haba da Allah. Ni wannan shawara ce zan ba gabaki ɗaya mazan duniya, mazan Najeriya, more especially mazan arewacin Najeriya. Idan kun ɗauki kwanan gida, make sure ku dinka ɗauko haske kuna kunnawa. A buɗe haske ku ga jikin mutum, in ta yi ku ci, in ba ta yi ba ku ƙyale ta ta tafi. Gari da yawa ma dan yanzu ko za ka mutu billahi ƙudratu mata ba sa buɗe jikinsu saboda dos yayi yawa a cikin jikin. A dinka buɗe muku jiki ku tabbatar, ku shafa duwawu, ku ji a bankare, ku shafa kan nono, ku ji nono samu dama sha Allah. Tunda dai ni ma na gutsi gutsi ne nonuna na, amma kuma masu kyau ne aiko, ba kwantattu ba ne, ba wulakantattu ba ne, sai dai matsalar su kananu ne. Amma nono na damar damar ne, duwawu Allah ya bani, hif da duwawu Allah ya bani. Don haka ni ban damu dan bani da muka mukan nonuna ba. Amma ku dinka tabbatarwa da masu nono zubabbe wanda suke kin buɗe jiki sai dai a kashe fita sai ni kunya nake ji ba na yi. Alƙur'an gutsun uwarta tana yi, jikinta ne ya riɓe, batta so ka gani ya ta kunna fitila. Ai ba wannan magana, a rinka buɗe fitila. Mu Allah mun gode maka ya ba mu jiki ta ko ina. Ba abin da zan ce da Allah sai yacci ni in ci indomi, yacci ni in sha kodin murfi ɗaya.
To assalamu alaikum, faka faka a gurguje. Murja, kin zo daidai inda kike so na ci tsinin gindin maniyan Ibrahim Gugu da Hadiza mahaukaciya. Don bura ubanki, har Babiya ne za ki gaya wannan maganar don kuma ubanki ki ce min ci indomi. Sha sha sha, ki akwai ci min ci indomi ma don bura ubanki irin ki. Ko ba mu san komai ba tun daga kan motar da kike wannan farar motar da aka ƙwace ta wajen ki kafin ki bar Kano, ba abin da ba mu sani ba har zuwa yanzu da kika koma Legas. Ba abin da ba mu sani ba. Wai ke ba yar iska bace, ba a ce ki ba a don buran ubanki. Ya aka yi ka samu wannan motar don kutumar ubanki? Ba wani kai wa bidiyo ba don kutumar ubanki, wani kika yi wa bidiyo kike mai barazana, kika anshe motar sai kike mai barazana da wannan bidiyon. In dai ya anshi motar sai kin tura wannan bidiyon kin sa a duniya, saboda yana tsoron mutuncinsa ya ƙyale ki sai da abin da ya faru a cikin Hizba aka kama ki tukunna ya shigar da ƙara tukunna ya anshi motar ki, saboda ke yar hauci. Neman arzikin ma in zaki fita iskancin ma baki san yadda zaki ba, sai dai ki fake da yi wa mutane bidiyo. Kuma ga ki gurman iska, ke ce babban ballagazar iska. Kuma wallahi Hassan mai kwaku daidai ya min dan buran ubanki wa Hassan mai kwaku. Kin ji an gama cinki, kin tara maƙudan kuɗi, kuma ki hana shi 600,000 da wani abu, ki kasa ba shi ko miliyan 1 ce. A ce ki ke ƴar san duniya, kina neman wanda zaki tara yanzu ki sai kaya kenan, ki rinka ƙunshi kina kitso. Ta ƙare miki a Lagos ɗin kenan. Ai duniya kenan, kuma ki fara ganin komai ba, ka fara ganin tozarci da wulaƙanci. Amma bari in gaya miki, na rantse da girman Allah, kika ƙara zagin Babiya ne sai kin ci tsinin gindin uwarki, sai kin ci kutumar uban Ibrahim.
Don kutumar ubanki.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu kama ɗan Bello fa ya jawo 'yan TikTok na ci gaba da tsine wa Sule Garo saboda satan da ya yi. Ɗan Bello dai APC na neman sa ruwa a jallo, musamman ma APC Kano, inda ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ce ya kamata a kama ɗan Bello da sauran muƙarrabansa domin suna zargin su da tada tarzoma. To lalle wannan yunƙuri na kama ɗan Bello shine ya jawo wa jam'iyyar APC gaba ɗaya tsinuwa da kuma zagi kan wannan abu da ya faru. Al'ummar TikTok dai sun yi alawadai da har ma al'ummar Arewa baki ɗaya kan wannan yunƙuri na kama ɗan Bello, domin kuwa ɗan Bello gaskiya tsirararta yake bayyana wa jama'a. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda aka fara rikicin. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Ale Sule, ga ka ɓarawo, ga ka mahaukaci. Anya abin bai maka yawa ba kuwa? Duk wanda ya zage ni ya zagi tsohon shi. Ran nan na yi posting, wata ta zo ta karanta ta ga rabi duk zagi ne. Ta ce wani zagi baya damuna. Na ce a'a, ba wai baya damuna ba ne. Ai duk wanda ya zage ka baka rama ba ya zagi tsohon shi, kuma ni bai kamata ina dinga shiga cikin family issue ba. Anya mutanen nan ƙasa za ta anshe ku kuwa? Anya kuna tsoron Allah? Anya kuna ƙaunar talakawan ku kuwa? Ka kwashi kuɗin al'umma ka je ka tsallaka da su can wata ƙasa ka gina hotel, wa iyazu billahi, kusa da Ka'aba, haba. Shi yasa uban Abba da an yi magana kaɗan akan rushe-rushen ginin nan da aka yi na shaguna sai ya ce ai Ka'aba ma an zagaye ta da shaguna kaza kaza, ashe ashe. Wa iyazu billah, Allah shirye ku, Allah sa ku gane, in kuka mata haka wallahi da wuya ƙasa ta karɓe ku. Ko da ke kwanaki na ga an yi post an ce anya ƙasa za ta karɓi uban Abba kuwa, wani ya zo comment section ya rubuta wai ayin ƙasa ba ta karɓe shi ba sai su jefa kayansa a ruwa. Billahi lazi ba a ruwa ba, ko ƙona shi kuka yi kuka je kuka zubar da tokai shi, sai an tashe shi a lahira kuma ya amsa tambayoyin da za a yi mashi. Yan wahala.
Yau ranar tonon silili ce. Yau wajibi ne mu fasa baki akan masu fasa baki. Wannan rukuni na mutum hudun nan, ɗayansa na mutum biyar nasu Salisu Zango, yau ranar tonon silili ce. Dole kowa sai mun faɗi halinsa. Bari ku ji halin kowa a cikin waɗannan mutum hudun masu fashin bakin nan. Ɗan Bello, wato Ɗan Bello mutum ne jajirtacce, amma muna shawartar Ɗan Bello idan ya tashi tonon sililinsa ya yanka bincikowa gaba ɗaya, komai da komai ya binciko, ya samu janu ɗin zance, sannan ya zo da talakawa wannan bayanan, saboda yanzu talaka fa a nan yake, a wuya yake talaka. Ko yaya ka ce mai gashi gashi, ba ma buƙatar ya bincika, wanda suka bincika ma haushinsa ake ji. Ɗan Bello, a ci gaba da jajircewa. Ɗan Bello, muna goyon bayan wannan tsarin 100%, kuma muna buƙatar a ƙarawa Ɗan Bello ƙwarin gwiwa ya ci gaba da binciko bayanai iri-iri iri-iri wanda za su ƙara wa 'yan siyasa ƙwarin gwiwa, wanda za su ƙara wa 'yan siyasa ƙaimi da zai sa lalle su daidai. Ya kamata a sami irin Ɗan Bello a jihar Kano kamar mutum 1000 wanda za su yinka bin diddigi na aikin gwamnati. Duk wani abu da aka yi sako da lungu, tabbatar da sun bi, ba a cuci talaka ba. Shi kuma Jafar Jafar, duk da yana da jam'iyya, amma wani lokacin yakan ɗan kau da kai a jam'iyyar, ya ɗan faɗa masa gaskiya, tunda kwanaki na ji ya gaya gwamna gaskiya, shi ma muna yaba masa. Sannan Audu Bulama Bukarti barista, mun gamsu cewar ana kishin ƙasa, amma fa akwai abubuwan da kuke fasa baƙin wannan fa Turai da Najeriya ba faɗai ba ne, matakin mu bai kai nan ba. Kamata yayi kar ku mana ta Tinubu, wahalar da za a sha ta shekara 10 nan gaba ku dawo da ita shekara 1, ku ce yanzu yanzu a ta tunzura matasa ana ganin cewar yanzu yanzu a gyara. A'a, ai tsari, ku ci gaba da ba da gudunmawa, ai tsarin da talaka zai waye a hankali, ba tashi ɗaya ku fusa da talaka ba. Babban wanda ya fi kowa burge ni, kowa burge ni a cikin wannan tsarin shine Abba Hikima Fage. Abba Hikima Fage ni shine gwarzon shekara ta, shine mutumin da aka yi wahala da shi, aka yi yaƙi da shi, aka kafa gwamnati, aka shiga gwamnati, aka rantsar da gwamna da shi, aka fara aikin gwamnati. Da aka fara aikin gwamnati, Abba.
Hikima Fagge ya ga cewar duk alkawarin da aka yi.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Murja ta kira ruwan dafa kanta da Babiyana, inda halin yanzu rikici ke neman ɓarkewa, inda Babiyana ta yi shiru ta yi likimo. Murja ta yi wani faifan live bidiyo kamar yadda kuka gani, inda ta caccaki Babiyana, wanda hakan ya jawo ɓaramɓarama a TikTok. Sai dai mu ce wannan rikici nasu sai an gani, domin kuwa wasa farin girki. Kana kuma kun ji cewa rikicin kama ɗan Bello, 'yan TikTok na ci gaba da tsinewa Sule Garo saboda irin ta'asar da gwamnatin Ganduje suka yi a Kano. Sakamakon wannan abu ne ya sa 'yan TikTok suka yi alawadai da Sule Garo da kuma gwamnatin da ta shuɗe, wato na Ganduje. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.